Talgenki zai zube, maza maza kwakwafa mani. Wannan na cikin wasu daga cikin waƙoƙin tashe da yara ke yi a lokacin azumin watan Ramadana. Tashe dai wani abu ne na gargajiya da Hausawa suka fara yin sa bayan zuwan Musulunci, kuma ana yin sa ne a cikin watan azumin Ramadana. Ana fara tashe ne daga 10 ga watan azumin Ramadana, wanda yara da matasa maza da mata suke gudanar da wannan al'ada. Shin ma menene asalin tashe? Kalmar tashe ta samo asali ne daga kalmar tashi, wato mutum ya tashi domin sahur yayin ɗaukar azumi. Wasannin tashe sun samo asali ne daga Nalaƙo, wanda sarki ne yake naɗa shi a matsayin sarkin gwagware waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba. Nalaƙo yana kewayawa ne yana wasanni don tashin gwagware daga bacci, saboda ba su da matan da za su riƙa tashin su. Kuma da daddare ne Nalaƙo yake wasa bayan an gama sahur. Daga nan ne mutane suka fara kwaikwayonsa suna yin tashe. DW Hausa ta samu zantawa da wasu iyayen da suka ga jiya suke ganin yau, inda suka tofa albarkacin bakinsu. Hajiya Murja Ibrahim mai kimanin shekaru 78 a duniya ta ce, wannan daɗaɗɗar al'ada ce da ake ɗokin zuwan watan azumi don gudanar da ita. Shi kuwa Alhaji Ibrahim Abba daga jihar Katsina cewa ya yi, wasu da yawa an bar yin su kwata-kwata, kuma ba komai bane face zamani da ke kawo sauye-sauye ga al'adu. Ya ƙara da cewa wani lokaci idan ya tuna yadda aka rage yin waɗannan al'adu, abun babu daɗi saboda nishaɗantarwar da ke ciki. Masana na cewa wasannin tashe na da tasiri da suka haɗa da koyawa yara tarbiyya da al'amura na rayuwa irin su ladabi da biyayya da hana haɗama. Tashe yana koyawa yara biyayya ta zaman aure da biyayya ga miji da kuma koya musu sanin magungunan gargajiya. Har yanzu ana al'adar tashe a yankunan ku? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.